Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsaye ya haɗe hannunsa a ƙirji, ya jingina da ƙofar, ya zuba musu idanuwansa da yake hukunta su da su. Saƙon nashi ya isa inda yake son zuwa. Amna ta ce wa Jauhar, "Ke, ya nake jin kamar ya Lion yana kusa da mu?" "Ni ma hakan nake ji, amma me zai kawo shi room ɗinmu idan ba laifi kika masa ba?" "Wane laifi kuma? Muna zaune ƙalau. Duba ki gani, don wallahi har ƙamshin turarensa nake ji." Ɗago kan da Jauhar za ta yi ta yi ido huɗu da shi, da sauri ta miƙe tana cewa, "Yaya zaki?" Miƙewa Amna ta tana cewa, "Yana ina?" Direction ɗin da Jauhar ta bi da kallo ita ma ta kalla. A tsaye ta gan shi, da alama ya jima gun a tsaye. Juyawa ya zai fita ya ce, "Ku same ni a mota, kuma duk wacce ta ɓata lokaci ni da ita ne." Kallon juna suka yi, Amna ta ce, "Yanzu kuma me muka aikata kuma?" Jauhar ta ce, "Akwai munafikin da ya sanar da shi mun tafi dinner jiya. Tamu ta ƙare. Bata ƙare ba sai ya sake riskar mu nan ban fita ba." Da gudu suka ɗauko hijab ɗinsu da ke a bedroom suka fita compound. Ko magana ba su tsaya yi da Ammi ba. A cikin motar ma sun kasa sakewa, gabansu faɗuwa kawai yake. Sun rasa ta yadda za su yi magana da ya Ahmad da ke gaban mota. Sanin kansu ne ba a yi masa surutu a cikin mota. Shi ko gogon naku bai ma san suna yi ba, tuƙinsa kawai yake. Kallon gurin da ya kawo su suke cikin mamaki. Malam Aminu Kano International Airport. Me za su yi a airport ɗin? Ba wanda za su tambaya, ga shi Ahmad ya yi fuska like bai ma san su ba. Yana fitar da luggage ɗinsu. Agogon da ke ɗaure a hannun shi ya kalla, it is almost time, jirgin nasu ya kusa tashi. Alama ya yi wa Jauhar da idanunsa, ta tako ta zo wurin da yake ta tsaya. Kallon Ahmad da Amna ya yi tare da yin gyaran murya. Dukkaninsu suka ɗago suna kallonsa. Cikin kamalalliyar muryarsa ya ce, "Get inside, I'm coming." Tafiya Ahmad ya fara yi yayin da Amna ta yi tsaye tana kallonsa domin ta kasa fuskantar abin da Lion ke nufi. Ita da ba wani garin ta yi ba, menene kuma za ta yi a airport har da zai ce ta shiga ciki? Lallai ma guy ɗin nan da abin mamaki yake. But za ta ga ta yadda za ta tafiya ba tare da passport ba, because jirgin ba na kakansa ba ne. Wani shegen kallo ya watsa mata ganin ta yi tsaye bata tafi ba, ai ba shiri da sassarfa ta bi bayan ya Ahmad har ya ɗan mata nisa. Shi Mr. Shariya, "Hi Mr. Shariya, wait for me." Dakatawa da tafiyar da yake yi ya juyo yana kallon ta. Ita ma kallonsa ta tana cewa, "Haba ya Ahmad. Kana wani abu like you don't know me? You know, ya Lion baya son hayaniya da kauɗi idan yana tare da mutum. Even what did you want me to do for you? Okay, leave it. Abu guda na kasa understanding, where am I going?" "Kawai ki tsaya ki kalla. Ba zan yi waiting ba, ai na san ka sani domin da kai za a yi tafiyar. Kawai idan za ka faɗa min ka faɗa. Ka bar min wata kwana-kwana as you don't know." "Yeah, it is true. I don't know inda za ki. Na lie wallahi. Even your eyes sun nuna ƙarya kake yi." Hannunsa biyu ya haɗe guri ɗaya like zai yi apologize ɗinta ya ce, "Okay, I'm sorry Hajja uwata. Mijin naki bai bani damar sanar miki ba." Matsowa ta kusa da shi sosai tana murmushin yaƙe kamar za ta yi abin arziki, sannan ta ce, "Ka san Allah, sometimes magana da kai ɓata lokaci ne." Ta wuce gaba cikin jin haushinsa. Murmushi ya yi domin yau ya san ya takalo 'yar ƙanwarsa, amma hakan kawai zai yi mata ya huta da question ɗinta da surutunta like parrot. Duk da cewa ba kowa take surutu da shi ba, sometimes waɗanda ba su santa ba sai su ga kamar girman kai gare ta, ko a friend sai wanda ta ga dama take abota da su. Bayan wucewarsu Amna ya maida dubansa ga Jauhar wacce ke tsaye kamar an dasa ta, idanuwanta a ƙasa, sanin cewa baya son kallo. A ranta ko tunani take me za su yi a airport? Why ya Haidar ya ce da su Baby Amna su shiga ciki, ko dai tare da ita za su wuce Abuja ne? Ƙarar kiss ta ji kusa da fuskar da ta ɗago idanuwan nata ta kalli.
Ta kalli kyakkyawan yayan nata, ta miƙa mata keys ɗin motar yana cewa ta yi driving a hankali ta koma gida. Kar ta kuskura ta yi gudu kan titi. Da okay ta bi shi tana yi masa addu'a Allah ya sa su isa lafiya cikin aminci. Motsa pink lips ɗinsa ya yi alamun ya amsa, sannan ya fara tafiyarsa mai ɗaukar hankali. Ba wai yana yi ba ne domin jan hankalin mutane a kansa ba ne. Haka halittarsa take, ko ina ya gifta sai ya ji idanuwa a kansa. ‘Yan mata da yawa sun ƙyasa, kowace yarinya na jin cewa ina ma ina ma a ce ta yi wuf da shi. Da so samu ne wasu matan ko abota ne ba sai soyayya ba, amma fuskar nan a tsuke take. Ya yi musu kwarjini ba kaɗan ba. Abubuwa sun taru sun yi wa Amna yawa, ga ɓata mata rai da ya Ahmad ya yi, ga haushin zuwa da ita airport da yayan Jauhar ya yi, ga shi ko kayan kirki ba ta sanya ba kuma ba ta yi sallama da amminta ba. Haushin Haidar take ji ba kaɗan ba, yana matuƙar takurawa rayuwarta. Ƙarin takaicin ma kallon ƙorila da ta ga matan da ke gurin na yi wa ya Zaki, duk sai ta ji zuciyarta ta ƙara jagulewa. Ko kaɗan mace marar aji na ba ta ƙunci mara misali. Ba ta son mace marar class. Yana jin kansa uncomfortable a gurin. Ko kaɗan ya kasa sabawa da kallon da mutane suke masa. A duk lokacin da ya shiga jama'a ya tsani kallo ba kaɗan ba. But people cannot understand. Dubansa ya kai gun mutanen da ke gurin, then ya kalli Amna tsawon daƙiƙu 3, da ya ga za ta juyo ya ɗauke idanunsa. Juyowa ta yi da sauri jin kamar idanuwan ya Lion a kanta, amma kuma ko da ta waiwaya sai ta ga ba ita yake kallo ba, operating phone ɗinsa yake. Kuma sai hakan ya bata haushi, ta ƙara yamutsa kyakkyawar fuskarta tana cuno baki like tana ƙunƙuni. Duk abin da take yana kallon ta ta wutsiyar ido ta yanda ba wanda zai fuskanci hakan. Miƙewa ya bar wurin, ko da ta sake waiwayawa baya nan. After 3 minutes sai gashi ya dawo daga gurin da ya je. Tafiya yake idanuwa na ƙara yawo a kansa, gun Amna ya isa. Sai kawai ta ga bawan Allah gabanta. Ɗan tsorata ta yi domin bata san da zuwansa ba, ta ja da baya ba tare da ta ankara ba. Ta kusa faɗuwa, da hanzari ya Ahmad ya taso ya yi gurinta, amma kafin ya ƙarasa AM ya riƙo tafin hannunta ya jawo ta. Saura ƙiris ta faɗa kan ƙirjinsa. Zaro idanuwa ta tana kallonsa, ta ci sa'a shi ma idanuwansa a kanta suke. Da sauri ta ɗauke idanuwanta tsabagen kwarjinin da ya mata. Shi ma haka yana basarwa, duk ta rikice ta kasa komawa normal, amma ba za ka ga hakan a yanayinta ba. Kowa da ke gurin kallon su yake, wasu sun burge su har kama suke, wasu kuma ji suke ina ma a ce su ne, da ko da gayya sai sun kwanta kan kyakkyawan ƙirjinsa. Wasu kuma haushin Amna da kishinta duk ya rufe musu ido. Wa ya ga 'yan wahala? Ya Ahmad ne ya zo gunta yana tambayar ta, "Are you okay?" Duk da cewa ba daidai take ba, sai da ta harare shi tana cewa, "Hi malam, a ina na san ka? Ko ka manta mun yi faɗa da kai? Meye damuwarka da ni?" Ta ƙarasa tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Zafi ne ya ratsa lips ɗinta sakamakon yatsu biyu da Zaki ya ɗalla mata a lips ɗinta. Idanuwanta suka tara ruwa, ta buɗe baki da niyyar magana. Ya aza yatsansa a kan lips ɗinsa, dole ta yi shiru, cikin ranta tana Allah ya isa. Ledar hannunsa ya miƙa mata ta karɓa. In low tone ya ce mata ta je ta saka. Bata fuskanci menene a cikin ledar ba, ta bi hanyar da ya nuna mata. Female toilet ta shiga, ko da ta duba menene a ciki ta ga after dress ce, ta ji daɗi sosai. Ta ɗaura kan kayan jikinta, ba ƙaramin kyau ta ƙara ba. Ta saba da fita da ƙananun kaya, but waɗanda ke jikinta yanzu ko kaɗan ba su dace ‘ya mace musulma ta fita da su ba. Dan ma ta ɗaura hijab a kansu wanda ya wuce kafaɗarta. Ta gefen ido ya kalle ta lokacin da ta fito, sannan ya kawar da kansa. Zaune take cikin jirgi tana mamakin a ina ya Zaki ya samu passport ɗinta, ko dai ya Ahmad ne ya ɗauko masa shi. Shi ne ya san ya shirya tafiya da ita kuma bai bar ta ta yi sallama da Ammi ba. Gaskiya ya Lawan is wicked. Jauhar yadda ya ce ta yi tuƙi hakan ta yi. Time ɗin da ta koma gida sai ta ji gidan ba daɗi ko kaɗan. Ba Amna, ba ya Ahmad. Gabaki ɗaya gidan ya yi mata girma. Kwantawa ta yi domin ta samu bacci before Zuhur prayer. Dr. Aisha gidan duk ya hautsine da ƙamshin girkin da Mom ke yi domin tarbar zakinta. Abinci kala-kala Mom ta yi a domin shi, waɗanda ta san yana so sosai. Lokacin da ya kira ya sanar cewa yanzu jirgin su zai tashi. Tana laɓe tana saurara. Tafiyar jirgi ba daidai da ta mota ba, ta san nan ba da jimawa ba Annurinta zai iso gare ta. Ta yi kewarsa, one week bata haɗu da shi ba. Direct ɗakinta ta wuce domin tsantsara kwalliya kafin ya iso. Tana jin cewa sun sauka ta fito falo ta faka, yayin da Mum ta tura securities da driver domin su ɗauko su. Cikin amincin Ubangiji sun sauka Abuja lafiya. Ba da ɓata lokaci ba sai ga motocin da ummansa ta turo domin su ɗauke su. Mota ɗaya suka shiga, yayin da shi da Amar suke baya, Amna tana kujerar gaba. An ƙare mata ba daidai ba domin ba ta son shiga gaban mota, muddin ba Abu ko Ummi ko kuma ɗaya daga cikin 'yan uwanta ke tuƙi ba. Tafiya suke, motar securities na take musu baya, har suka iso katafaren gidan Alhaji Dr. Abbas Mai Nasara. Horn driver yayi, mai gadi ya wangale musu makeken gate ɗin cikin gidan suka kutsa kai. Ummi da Marwan ne suka fito tarbar Haidar. Wata kyakkyawar mata idanuwana suka yi tozali da ita, masha Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Duk yanda aka yi, wannan matar ta haɗa jinsin Larabawa ko kuma Indiyawa. Kyawunta ya wuce misalin mai sauraro. Irin kyawu ne da duk tsire mutum da za ka yi da kallo ba za ka gano muninsa ba. Kyawu ne na kwatance, sai handsome ɗin da ke tare da ita. Kamar su ɗaya wanda ba zai wuce 10 years ba. Hugging ɗinta Aliyu yayi yana cewa, "I miss you, Ummi." "Me too, zakina." Kamarta da shi ta ƙara bayyana ƙarara, musamman yanzu da suke tare da juna so close. Kallon mamaki take wa Amna da Ahmad domin bata san da dawowarsu ba. Gaida ita Ahmad ya tare da bata side hug, amma kuma Amna kuwa shiru ta yi domin ta san laifinta, Marwan ne ya musu welcome. Duk ta matsi Aliyu Haidar ɗinta bai shigo ba, ta yi tozali da shi. Bata san uwar me ya tsayar da su ba, ji take kamar ta fiffike. Daddaɗar muryarsa mai cike da sanyi tare da ratsa zuciya ta daki kunnuwan nata da zuciyarta. Baki ɗaya wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da suka shigo second falon da take ciki. Tare da bismillah ya jefa ƙafafun shi cikin ɗakin mai ɗauke da lallausan kafet wanda ƙafafuwanka ke lumewa ciki tsabagen laushinsa. Wani sanyi yake ji yana ratsa shi da ya shigo ɗakin ummin tasa. Daidai ya kawo tsakiyar ɗakin, ɗago idanuwansa da zai yi ya sauke kan wacce ke zaune saman kujerun da suka ƙara ƙawata ɗakin. Cikin mamaki yake kallon ta ba tare da fuskarsa ta nuna hakan ba. Amna na ɗago idanuwanta ita ma ta yi tozali da ita, a hankali ta ce, "To." Dukkansu basarwa suka yi kamar ba su ganta ba, amma abu ɗaya ke yawo a zukatansu, mamakin zuwan nata gidan domin ta jima rabonta da gidan, ƙila tun auren Zaki da Suhailat. Bisa ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun da ke cikin ɗakin ya zauna. Ummi ta zauna kusa da shi, ya ɗaura kanshi a kafaɗunta. Ɗauke idanuwanta daga kansa Amna ta yi domin wannan ba sabon abu ba ne. Yanda ya yi da face ɗinsa da yanayin yadda yake wa Ummi magana ya ƙara narkar da Aishat. Cikin yauƙi da karyar da murya take yi masa sannu da zuwa, yayi kamar bai ji ta ba, sai da Ummi ta ce masa, "Zaki na, baka ji ba ana gaishe ka?" Sannan ya ɗago kyawawan idanuwansa masu kama da na Ummi ya dube ta yana cewa, "Ban ji ba ne." Ganin ko cancel Ummi bata ce mata ba, ga kayan haushi da idanuwanta ke ganar mata. Sai wani yauƙi Aishat ke yi don ta burge Haidar. Miƙewa ta ta wuce part ɗinta domin ta watsa ruwa. Ya Amar ma tun shigowarsa ya part ɗinsa. Haɗuwar part ɗin Amna ba a magana, ba ƙaramin kyau falon ya yi ba, komi fari har tiles, yayin da furniture suka kasance red, even bedroom haka ne. Ɗakin bai cika ado da yawa kamar Turai ba, kai da ka gani naira ta yi kuka a nan. Tuɓe kayan jikinta ta ɗaura towel ta nufi wata hanya nan cikin ɗakin nata, wasu numbers ta saka, sai gashi gurin ya buɗe ta shiga. Girman bathroom ɗin kamar wani falo, gurin wankan ma abin burgewa ne, glass ɗin wurin ta buɗe ta shiga. Duk yanda zan misalta muku yadda haɗuwa da tsaruwar toilet ɗin ɓata lokaci ne, ni ma sai banda bathroom na Haidar ban taɓa ganin irin wannan bathroom na Amna ba. Fitowa ne domin na bata dama ta watsa ruwa. Ci gaba da ƙarewa part ɗin Amna kallo ne, komi daidai abin burgewa. Wani room da ke kusa sosai da bedroom ɗinta na nufa, cikin sa'a na murɗa handle ɗin. Na ji ya buɗe. Teddies kala-kala idanuwana suke tozali da su kamar shop, masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Cikin taka tsantsan na saka hannuna na ɗauko guda, wani laushi ne na ji time ɗin da na taɓa ta. Sunan kamfanin da ke manufacturing nasu na duba, sai na ga AME, wasu kuma HHA haka.
Kama kallon Teddyn ne kamar na tafi da ita. Ban san adadin time ɗin da na kwashe cikin ɗakin ba sai da na ji muryar Ya Ahmad daga can falo yana kiran Amna. Cikin sanda na shiga ɗakin nata ina mamakin me ya hana ta fitowa. Sallah na riske ta tana yi, na tsaya gefe. Ya Ahmad ma da ya shigo bayan ya knocking ya ji shiru. Ganin sallah take ya ce, "Idan kin gama, Ummi ta ce ki fito ki ci abinci." Ya juya ya fita. Bayan ta kammala sallah ta ninke darduma, gaban mirror ta nufa ta cire hular da ke kanta. Gashin da ke warwatse ya zubo har gadon bayanta. Kama shi ta yi tare da packing ɗin shi bayan ta shafa masa lotion. Wani mini veil ta yafa a kanta fari. Hakan ya ƙara fito da kyawunta. Sanye take cikin doguwar riga red wacce ta karɓe jikinta. Wurin shoes ɗinta ta nufa da ke a jere ba adadi. Flat shoes farare masu kyau ta ɗauka ta sanya wa ƙafafunta. Har ta fita ta tuna wayarta na a kan bed ɗinta, ta koma ta ɗauka. Time ɗin da ta isa ƙawataccen dining nasu, kowa an yi serving ɗinsa har sun fara ci. Ɗaya daga cikin kujerun ta ja ta zauna bayan ta yi sallama. Serving ɗin kanta ta yi ta fara ci. Shiru kake ji ba motsin komai face spoons. Yawuna ya sarƙe ya fi a ƙirga, har ma da na ga Ya Ahmad na cin pepper chicken. Haidar ne ya fara tashi ya dawo falo, sannan Aisha. Dama ba wani yunwa take ji ba because ta ci abinci bayan sun kammala girki. Ko yanzu ma saboda ta dinga kallon sa ya saka ta zauna kujerar da ke facing ɗinsa. Bayan Ummi ta kammala cin abincin ta tashi ta haye sama, yayin da ya yi saura Ahmad da Amna. Kallon ta ya ce, "I'm sorry, cutie." Ko kallonsa ba ta yi ba ta miƙe ta fito daga dining area ta nufi falo. Ikon Allah, abin kallo baya ƙarewa. Aisha ta gani zaune ta yi tagumi tana kallon Ya Lion, yayin da shi kuma yake waya, da alama daddynsa ne, hankalin shi gaba ɗaya baya kansu. Wayarta ta kara a kunne like tana waya, ta nufo Aisha tana cewa, "Son maso wani ƙoshin wahala ne." Ta yi shiru like ana magana ta ciki, sannan ta ce, "Haka ne Sara, matar ba ta ji ne. Ta kasa fahimtar cewa ba son ta ake ba, amma ta matsa." Ta sake yin shiru tana ci gaba da tafiya. Kallon ta Aisha ke yi duk ta ƙulu, domin ko kare ya shafa ya san da ita ake. Gashi da ɗan ƙarfi Amna ke magana yadda Aisha za ta ji. "Kin gane? Idan banda abinta, me yayan naki zai yi da mace marar aji? Ai duk macen da ta fara furtawa namiji kalmomi uku na "I love you" ba mace ba ce, ta rako mata duniya ne. Sai dai a kira ta da shashashar." Maganar da ce ta maƙale, kamar ƙiftawar ido ta ga an fusgo ta, sai ga ta zaune bisa cinyar mutum ba tare da ta san ta ya hakan ta kasance ba. Matsawa ya yi ta samu damar zama bisa kujerar da yake, ta ma rasa me za ta yi. Yayin da wani malolan baƙin ciki ya ziyarci Aisha ganin Amna zaune bisa cinyar masoyinta. Ji take kamar ta shaƙe ta har lahira yadda take jin kishi na nukurkusar ta. Idanuwanta har sun canza colour, dama ko can ba ta son Amna ko kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.